Ikon Allah, sau nawa Allah na ba mu dama don mu gano laifinmu, mu dawo gunsa don neman gafararsa, amma ina, shagalar rayuwa ta hana mu. Sau nawa Allah na ba mu dama don mu haɗa kawunanmu, mu inganta alakarmu, don mu so junanmu, amma ina, girman kai ta hana mu. Sau nawa Allah na ba mu dama don mu kimanta arzikin da ya ba mu, rayuwanmu, lafiyarmu, ‘yancinmu, amma ina, mantuwa ta hana mu. Ikon Allah, ga shi nan yau mu ne a firgice, a tsorace, a ƙillace a ɗakunanmu. Cuta ta mamaye mu, ta addabe mu. Mutane na rasa dukiyoyinsu, suna rasa lafiyarsu, har da rayuwarsu. Ɗan uwa na nisantar ɗan uwarsa, ɗa yana nisantar iyayensa, miji ma yana nisantar matarsa. Tabbas Allah ya yi gaskiya, kiyama babu sanayya. Ɗan uwa, wannan cuta ce mai riƙe da dimbin saƙo, kamar ce mana take mun ɓata lokaci da dukiya akan abubuwa da mutane marasa amfani. Lokaci ya yi don mu falka. Kamar ce mana take wasanninmu sun yi yawa, shagalarmu ta yi yawa. Lokaci ya yi don mu gyara. Kamar ce mana take laifinmu sun yi yawa, mantuwarmu ta yi nisa. Lokaci ya yi don mu tuba, don mu tuna cewa Allah fa yana tare da mu. Ɗan uwa, kada ka manta, komai in ya yi zafi, maganinsa Allah. Cutar COVID-19, Allah ka yaye mana. Ni ne naku Lee Hambal. Salamu alaikum.
Allahu, Allahu.